Jirgin ƙasan Amerika wanda ake kiran shi B-52 bomber ya faɗi, wato ya yi crashing, wanda yana ɗauke da eight crew members, wato matuƙan jirgi guda takwas, wanda ya bar Edwards Air Force Base a California ya taho, kawai sai aka ga ya faɗi, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane takwas. Har yanzu ana bincike, amma ba a gane sanadin faɗuwan wannan jirgin ba. Yana ɗaya daga cikin jirgin da ƙasan Amerika suke ji da shi. An ƙera wannan jirgin ne a 1950, ya fara operation a 1955, wanda a yanzu ya kai shekara kusan 60 da ƙirƙiro wannan jirgin. Wannan jirgin yana ɗaya daga cikin jirgin da ƙasan Amerika, kamar yadda na gaya muku, suke ji da shi matuƙa sosai, saboda yana ɗaukan nuclear and conventional cruise missiles wanda ya kai 70,000 pounds, sannan kuma kg nashi ya kai 32,200 kg, wanda kuma yana iya tafiyan 14,200 kilometer ba tare da ya sha mai ba. Sannan kuma gudun da yake, yana gudu wanda altitude 50,000 altitude a sama. So ba ƙaramin jirgi ba ne, kuma ƙasan Amerika, kamar yadda na gaya muku, suna ji da shi. Ba ƙaramin jirgi ba ne, suna ji da shi, saboda jirgi ne wanda Amerika suna da shi, saboda suna da shi guda 76. Tun shekara 60 sun ƙirƙiro 76. To wannan jirgin ya ba da mamaki. Jirgi ne wanda ya crashing, ya faɗi, inda ya baro Edwards Air Force Base, wato sansanin sojan Edwards Air Base da ke California, ya taho. Yanzu haka ma a wannan sansanin sojan Air Base ɗin an hana jirgi wucewa tashi. Ana nan ana bincike, ana so a san dalilin da ya sa wannan jirgin ya faɗi. Waƴansu mutane suna cewa a faɗuwan jirgin nan haka kawai, bai taɓa faɗi ba. Ana tunanin cewa anya ba kaɗo shi aka yi ba. Waƴansu kuma suna cewa to ba a san dalilin da ya faɗuwan wannan jirgin ba. Ana nan ana bincike a san cewa shin an kaɗo shi ne ko kuma ba a kaɗo shi ba. Normally wannan jirgin yana ɗaukan crew members guda biyar ne, amma daga California ya ɗauki crew members wannan karon guda takwas ne, kuma ya tafi operational mission ya tafi. So Allahu a'lam, babu wanda ya san meye dalilin da ya sa wannan jirgin ya faɗi. Har yanzu dai, kamar yadda na gaya muku cewa su Air Force sun yi sanarwa cewa suna nan suna kan bincike saboda su san dalili, kuma ba wanda ya rayu. A cikin guda takwas ɗin nan da jirgin ya faɗi, gaba ɗayansu ne suka mutu, ba wanda ya rayu. Har yanzu dai ana bincike, ba a san abin da ya yi sanadiyyan faɗuwan wannan jirgin har ya kashe crew members guda takwas ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.